بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فإن آمنوا إذن يهود da nasara da mushrikan larabawa da dukkan kafiran duniya sun yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin wannan imanin nan da kuka yi wanda ya haɗa kowane annabi da kowane annabi da kowane littafi ba a rage ko ɗaya ba, la nufarriqu baina ahadin minhum. Duk wanda ya imani irin wannan nakun nan to faqad ɗau sun shirya. Amma matuƙar Yahudu suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasari, Nasara suna cewa lan yadkhulul jannata illa man kana nasari, mushrikan Laraba sun ce su kadai ne za su shiga aljanna don su ne mutanen Annabi Ibrahim. To duka wanda bai imani irin nakun nan ba, wanda ya hada Allah da annabawa ga baki ɗaya, littattafai ga baki ɗaya, suka ce ba za su raba kowa da kowa ba, to wanda ya haka shine ya shirya. Wanda bai haka ba fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin saɓani kenan, sabanin gaskiya, suna cikin bata kenan. Domin innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ya ce duk mutumin da zai ware wani annabi ce ya yi imani da shi banda annabi wani, ya yi imani da littafin annabi wani banda littafin annabi wani, to wannan ya kafircewa Allah, shine kafiri na gaskiya. In kana neman kafiri na gaskiya in ji Allah, to mai raba tsakanin annabawa ce ya yi imani da Annabi Musa banda annabi Isa, ba Yahudi kenan. Yace ya yi imani da annabi Isa banda annabi Muhammadu, to ba nasare kenan da ba Yahudi da sauran kafirai da suka kafirce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To duk wanda suka yi haka suna cikin saɓani. Fa inna fi shiqaq fa sayakfikahumullah. Ya rasulullah, kai haƙuri, Allah zai isan maka su, innaka fainakal mustahzi'in, dukkan su Allah zai isan maka su. Wa huwa shi Allah as-sami'u, mai ji ne, al-alimu, masani ne, yana jin addu'ar da kuke yi, yana jin irin ai yana jin abin da kuke faɗi, kuma yana sane da abin da kuke yi duka. Wannan aya a kanta ne lokacin da aka kashe Sayyidina Usmanu, jinin wuyansa da sai ka yanka shi ya zuba akan takarda yana cikin karatun Alqur'ani, fa sai fikahumullah, cikin Qur'anin farko waɗanda aka rarraba. ‘Yan tawaye da suka shiga har gidansa suka yanka shi, wannan jini ya zuba akan wannan wuri. Wa huwa samiul alim.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Wannan yin imani da dukkan annabawa babu rage ko guda ɗaya, da dukkan littattafan da aka saukar wa annabawa babu rage ko guda ɗaya, sallama wa Allah gabaki ɗayan nan to shine kyakkyawan rini na Allah. Su Yahudu suna da wani abu wanda suke wankan mutanensu da shi, suna kiransa wai shine rini na addini. Nasara suna da wani ruwa wanda yake asalinsa wai ruwa ne da Annabi Isa ya wanka da shi, akan ba kowa ana rarraba shi, ana ƙara ruwa a kansa, akan sa masa ya zan wani yalo hakan nan.
Suna wanke mutum da shi, ana kiransa ko baptisma ne, wai wanda aka yi masa wannan wanka shi kenan ya zama ɗan aljanna. To a'a, wanda ya haɗa dukkan annabawa ya yi imani da su shine wanda aka yi masa wannan rini na gaskiya. To mu dai alhamdulillahi fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Mun yi imani dukkan annabawa, la nufarriqu baina ahadin minhum. Wannan shine rini wanda yake irin na Allah. Wa man ahsanu min Allah sibgha, a cikin masu rini wa ka taɓa ganin wanda ya iya rini irin na Allah? Dukkan marina sukan ɗauki abu ne yana fari su mai da shi ko kore ko ja ko baƙi ko wani abu daban ko yalo, amma ba marinin da yake iya ɗaukan wani kala ya mai da shi fari, sai Allah shi kaɗai yake ɗaukan gashin mutum baƙi ƙirin ya mai da shi fari sol. Shi Allah shi kaɗai yake ɗaukan zuciyan kafiri baƙa ƙirin ya rine ta ta zama farasol, ya ɗauki zuciyar jahili ya rine ta ta zama farasol, ya ɗauki zuciyar munafiki ya rine ta ta zama farasol, ya ɗauki mugun halin mutum baƙi ƙirin ya mai da shi kyakkyawan hali. Ba wanda ya iya irin wannan rini sai Allah. Allah shine mai mai da baƙin abu ya zama farisol. Wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu, mu dai musulmi, nahnu lahu abidun. Mu dai Allah shi kaɗai muke bautawa, shi Allah nan shi kaɗai muke bautawa, kuma sallama wa dukkan annabawansa, mun yi imani da su.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Duk da waɗannan hujjoji dai har yanzu Yahudu da Nasara ba su bari ba, suna cewa me, shin yaushe ba kuka taɓa samun wani annabi ne a cikin danginku ne? Ina kuka taɓa samun annabi a cikin danginku ne? Duk annabawa in banda annabawa guda ba su fi 10 ba, duk annabawa a cikin bani Isra'ila suke. Yaushe ba kuka taɓa samun annabi ne? Yaushe kuka taɓa samun littafi ne? Yaushe kuka, mu ne da annabawa, mu ne da littattafai, kuma kiblar mu ita ce tsohuwar kibla. Yaushe kuka da tsafi ne? Ba kwanan kuke tsafi ba ne? Suna jayayya da musulmi akan haka, wai musulmi ai kwanan nan da matsafa ne, kwanan nan da jahilai ne, ba su da annabi, sai wannan annabi da suke cewa annabin su ne. Sai Allah ya gaya mana mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce musu atuhajjuna na fillahi, za ku yi jayayya da mu a cikin sha'anin Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum. Allah nan wanda ya halicce ku ya sa muku annabawa yake ya fifita ku a cikin dangi, shine Ubangijinku, mu ma shine Ubangijinmu. Walana a'maluna wa lakum a'malukum. Yanzu da abin da ke gaban mu tsakanin mu da ku, ku ku yi aikin ku, mu mu yi namu. Mu aikin mu mun yi imani da Allah da dukkan annabawa gaba ɗaya, dukkan littattafai gaba ɗaya. Ku ko kun ware waɗansu, kun ce kun ƙi su. Lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu mu lahu mukhlisun. Wato mun yi ikhlasi wa Allah kamar yadda ya umurce mu, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Duk abin da mutum zai yi, ya yi shi saboda Allah, kada ya shigar da wani abu a cikin aikin Allah, ya kaɗaita Allah a cikin zuciyarsa, yi ikhlasi, ya komi saboda Allah, shine ake kiransa ikhlasi. Wani abu ne wanda yake da wuya ƙwarai a cikin zaman jama'a, musamman a wannan zamani da muke ciki. Za ka shiga damuwa kaman za ka mutu, iyalanka kaman za su mutu, ka zo ka tadda mai dukiya, kai masa kuka, kai masa kuka, sai kai ka gama, ya shafa aljihun ce ka je sai dai ka da Allah saboda ka je sai ka dawo. Amma in a gaban talabijin ne, in akwai lasfika, sai ce ya ba da miliyan 1. Me za a yi da miliyan? Ai za a gina masallaci ne. Ga waɗansu iyalansu na mutuwa da yunwa ba. A'a, za a gina masallaci saboda talabijin za su faɗa, rediyoyi za su faɗa, talabijin jaridu za su rubuta ya ba da miliyan 1. Amma wannan mai galabaita shi ya bai bashi ba. To saboda irin waɗannan ayyuka duka a riƙa yin ikhlasi saboda Allah da su. Shi ikhlasi wani abu ne mai wuya, wato ma'anansa cire riya a cikin aikin Allah shine ake kiransa ikhlasi kai saboda Allah. Wuyansa shine banda Allah ba wanda ya san ikhlasi. In kai a bayyane ka ji tsoro ka ce to yanzu in na yi wannan abu a bayyane sai mutane sun ce, sai su ce ban yi saboda Allah ba, na yi saboda riya ne, bari dai in bari. To in ka bari, wannan barin da kai yafi wancan riyan muni, domin wannan da kai bai da amfani, amma wancan yana da amfani. Wancan da kai ya amfani waɗanda kai wa, kuma ya koya wa mutane su su yi saboda Allah, ko kai ba kai saboda Allah ba.
Idan ka yi musu, addu'ar da za su yi maka za ta amfane ka ko da aikin bai maka amfani ba. Amma in ka hana, wani ma ya hana, ka koya wani ma hanawa kenan. Sannan kuma ba yi amfani da kai ba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi saboda Allah, in ya so a gani, in ya so kar a gani, duk ɗaya ne. Wani sahabi ya je ya yi kuka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullahi, nakan yi wani aiki wani sa'i ba na so a gani, amma sai mutane su gani, kuma sai akan yabe ni ma, wani sa'i ma har nakan ji daɗi. Yaya aikin nawa yake? Ce kai saboda Allah, ba komai, ko an yabe ka ko ka ji daɗi, ba komai, in dai ka yi saboda Allah ne. Saboda haka ai matuƙar ƙoƙarin yin abu saboda Allah, a bayyana abu a fili a yi shi saboda Allah yana da amfani, don koyar da jama'a ne. Waɗansu mutanen in baka yi haka ba, ba za su yi ba. Wannan ana son a yi haka, amma kuma mutum yi matuƙar ƙoƙari cewa ya yi saboda Allah ne, ba don waɗannan mutanen ba ne, ba don ujubi ba. In tubdu sadaqati fa ni'mahi, wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara huwa khairul lakum wa nukaffir ankum min sayi'atikum. Allah ce sadaka ko ka bayar a fili ko ka bayar a ɓoye duk ɗaya ne, kai dai kai saboda Allah. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu dai mun yi ikhlasi, wato muna yin komai saboda Allah. Bismillah.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Ko kuma har yanzu dai ba za su bar ku ba su Yahuda Nasara din. Am yaquluna, za su ce inna Ibrahima, ai shi Ibrahimun da kuke cewa kakanku ne, to shi Yahudanci yayi, da akan addininsa kuke, me yasa ku ba ku Yahudanci ba? In ji Yahudawa kenan. Nasara su ce ai Ibrahim da kuke cewa kakanku ne, addinin nasa ai Yahudanci ne, me yasa ba ku yi Nasaranci ba in addininsa kuke bi? Mushrikan Laraba za su ce ai mu ke tare da Annabi, nan garin ya zauna, nan ya gina ɗaki, mu ne jikokinsa, addininsa muke bi. Domin shi Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya gina Ka'aba kamar yadda muka karanta jiya dai, amma yawancin zamansa na ƙarshe dai a Falasɗin ne, nan ƙasar dai, ƙasar Babila, ƙasar Kan'ana ɗin nan. Ya rayu shekara 120 kamun ya soma aihuwa. Ya haifi na Ismail kamar yadda muka karanta. Ismaila yana da shekara 80 da Ibrahim ya rasu. Wato in an haɗa kenan shi Annabi Ibrahim yana da shekara 200 kenan da tara abin da ya a duniya. Amma shi Ishaqa, shi ƙanin na Ismaila, shekaransa 180 yayi a duniya. Shi Ismailan kuma ya yi 137 a duniya. To amma duk da haka yana cewa in sun ce ai shi Annabi Ibrahim Yahudanci yayi, am yaquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, da Ibrahimun da Isma'ilun da Ishaqan da Yaquban duka kanu hudan, Yahudu suka ce ai Yahudanci suke yi. A wani wuri Allah ce to qul fatu bi wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Ai ba saukar da attauran da ta kira Yahudawa Yahudawa ba sai bayan Ibrahim. Ba saukar da Injilan da ake kiranta Injila wanda ta mai da Nasara Nasara ba sai bayan Ibrahim. Qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. In kuna shakka ku ɗauko attauran ku zo ku karanta ku gani. Ai da shekara mai yawa, domin tsakanin rasuwan Annabi Ibrahim da aihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1600 tsakaninsu da nisa. Kanu hudan aw nasara. Am yaquluna, ko suna cewa inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata, har jikokin Annabi Ibrahim din su ne ƴaƴan Annabi Yaqubu, dukan su kanu hudan, su ai Yahudawa ne inji Yahudu, kanu nasara inji Nasara. Ka tambaye su, Allahn da ya saukar mana littafi kam ya ce ba haka ba, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. To a antum a'lamu amillah? Allah kam ya ce Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, da shi da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub duk ba Yahudawa ba ne, ko ba mushrikai ba ne, ko ba Nasara ba ne. Shin ku ne kuka sani ko Allah? A antum a'lamu amillah? Allahu a'lamu, Allah ne masani. Qul antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Gaskiya dai kun riga kun sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Qur'ani gaskiya ne, addinin Islam gaskiya, duk wannan jayayya da kuke yi
Kuna yi ne don hasada da kuma kiyaye girman ku a wurin talakawanku da jahilanku, to kun ɓoye shaida kenan, kun yi saɓo. A cikin azzalumai wane ne ya fi muni a cikin azzalumai kamar mimman katama shahadatan indahu min Allah, akan wanda yake ya san shaida ta gaskiya wanda take daga Allah take zuwa gare shi, ya santa sai ya ɓoye ta? A cikin azzalumai wane ne fi shi zalunci? Babu wanda ya fi shi a wannan nau'i. Domin wa man azlamu din a Qur'ani sun zo sau tara ne. To kowanne in an faɗe shi kuma yakan faɗi nau'i daban ne. Wancan na farko, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu. In an je wajen koran mutane daga wurin ibada, to ba kamar wancan. In an zo nan wajen ɓoye gaskiya, ɓoye shaida kuma zalunci, ba kamar wannan. Kowanne in an je babin sa ya zama ba kamar sa. Amma in an ce wa man azlamu mimman fa'ala kaza, to ba za a sake samun wani kamar sa ba, tun da ce ba wani kamar sa. To ashe kowa akan babin sa kenan. Wa man azlamu da waw sun zo sau tara Alqur'ani, to amma sukan faɗi abubuwa daban-daban ne. Faman azlamu da fa sun zo sau shida ne, kuma sukan faɗi abu daban-daban ne. Saboda kowanne sai ɗauke shi a babin kaza, dukkan azzaluman duniya ba kamar wanda yayi kaza. A babin kaza duk azzaluman duniya ba wanda yayi zalunci kamar wanda yayi kaza. Kowanne sai a ɗauka masa hanyar sa fanni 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 ta tafi, saboda kar Qur'ani ya warware juna. Da ya ce ba wanda ya fi wani tsawo, in ya sake dawo ce ba wanda ya fi wani tsawo, kuma wani da wani can daban ne. In ya ce ba wanda ya fi wani kauri, sai ya sake nuna wani ce ba wanda ya fi wani kauri, to daga an warware juna kenan. A'a, ta wajen fannin tsawo ba wanda ya fi wani tsawo, wajen kauri ba wanda ya fi wani kauri, wajen ja ba wanda ya fi wani ja, wanda ya gajarta ba wanda ya fi wani gajarta. To ta haka fa man azlamu din da fa man azlamu da wa man azlamu guda 15 na fa shida na wautar da haka suke tafiya. Qur'ani ba warware juna. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. A cikin azzalumai babu azzalumin da yafi wanda shaida ta zo masa daga Allah, ya riga ya san gaskiya, ya ɓoye, ya ƙi ba da gaskiya. Kamar yadda Allah zai hore mu a ƙarshe yana cewa la taktumu shahada wa man yaktuma fa innahu asimun qalbuhu. Ya ku jama'an musulmi, kar ku ɓoye shaida, ku yi kamar Yahudawa yadda suke yi. Duk mai ɓoye shaida to zuciyarsa tana da zunubi da yawa. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Ya ku Yahudu, ya ku Nasara, ya ku mushrikai, to Allah yana sane da abin da kuke yi kuma ba zai bari ba, zai kama ku.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ya ku mushrikai, to Allah yana sane da abin da kuke yi kuma ba zai bari ba, zai kama ku.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Ku daina damun mutane. Bismillah zai musulunta. Bismillah, zo, zo kusa. Ina suke? A zo, shi miji ya zo kusa, matar kuma ta zama kusa da shi daga baya ba. Shi ya shigo daga nan inda za a gan shi. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kai ne ko? To kai haka. Alhamdulillah, kai dan uwan matarka ce za ta musulunta? To masha Allah. To ka gaya mata daga nan ta ji, tana jin mu ko? Ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika tabbata, kika ce kin tabbata tun daga zuciyarki har bakinki kin yarda Allah shi kadai ne, shine ubangijin komi da kowa, shine mai komi mai kowa, shi kadai ne abin bautawa. Kuma kin ce kin tabbata daga zuciyarki har bakinki kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma kin ce kin tabbata tun daga zuciyarki har bakinki Yesu ba dan Allah ba ne. Annabi Isa bawan Allah ne, ruhu ne daga Allah, kalma ne daga Allah ta kun fa yakunu, kamar yadda Allah yake jefa rai a cikin kowace mace in ta ciki, shi shine yake jefa rai, ba mijinta ne yake jefa rai ba. Haka Allah ya jefa rai cikin Maryamu ta haife shi, bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Kin yadda kin tabbatar da waɗannan duka? Ta tabbata ko? To ki alhamdulillah kin zama musulma. A duk yanzu abin da ya wajaba kan musulmi ya wajaba kanki. Abu da duk musulmi muke ƙauna wurin Allah, ke ma kina ƙauna. Dukkan musulmin duniya yau ƴan uwanki ne. Duk abin da bashi da kyau cikin musulunci tun daga yau ke ma bashi da kyau wajen ki, kamar cin naman alhanzir Wato alade da giya da sauran abubuwan da musulmi ba sa yi, an haramta musu. Akwai sallah guda biyar, mijinki zai gaya miki. Dama mijinki musulmi ne, zai gaya miki yadda zaki sallah, da yadda zaki wankan janaba, da yadda zaki wankan janaba. Jinin haila in ya zo ki daina sallah, ki daina azumi, sai ya ɗauke. In ya ɗauke sai ki koma ki wanka, sannan ki kama azumi, ki kama sallah kamar da. Ki koma wajen kwana da mijinki bayan jinin ya yanke, kin wanka kin soma sallah. Duk da abin da ya sarar mijinki zai gaya miki. Ya sunanta? Ko name? Janet. To yanzu me take so? Zainab Janet, Zainab, Zainab. Masha Allah. Muna mata murna, muna mata murna. Kai kuma muna maka murna, Allah baka lada, Allah baka lada shiryarwa. Alhamdulillah. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah yana sane da abin da kuke aikata ku Yahudu da Nasara da mushrikan Laraba, kuma ba zai bari ba, zai kama ku da shi. Inna akhdahu alimun shadid. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wannan mutane, manyan mutane da kuke ambato ɗin nan, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Asbat, kuna alfahari da su. Ku daina wannan alfahari, su sun riga sun yi nasu, sun gama sun wuce. Tabbal li muftakhirin bi azmin nakhirin. Kai ka nuna kanka kace ni ne wani, ba ni ne dan wani jikan wani ba, ba zai amfane ka ba. Ni ne wani shine wani abu, ba ni ne dan wani jikan wani ba. Ku daina ambaton waɗannan manyan mutane. Abinda suka yi sun riga sun yi, a darajar su na gare su, aikin su na gare su. Ku yanzu da ku ake magana, in kun yi mai kyau ya zama naku, in kun yi mai muni, muni ya bi ku. Ku daina ambaton waɗannan manyan mutane. Wala tusaluna, ba za a tambaye ku amma kanu ya amaluna abin da suka aikata ba, kuma ba za a tambaye su abin da kuka aikata ba. Ku tsaya ku yi mai kyau, in kun yi mai kyau wannan daraja da aka gaya muku wa alamina tana nan, kuma alfahari da iyayenku wannan abun yana nan, darajar tana nan. In kun musulunta ma za a ninka muku lada fiye da na wani musulmi. Wani musulmi duk ladan da ya samu, mutumin da yake ba Yahude ko ba Nasara, in ya musulunta za a ninka masa lada, yutikum kiflaini min rahmatihi. Saboda ku daina ambaton iyaye da kakanni, ku zo ku musulunta yadda musulmin duniya suka musulunta, suka bi Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. القرآن yakan ambaci iyaye da yin alfahari da iyaye a wuri ta hanya biyu. In Annabi Yusuf ya kirari da iyayensa da kakanninsa sai a gaskata shi, ya ce millata abaiya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kana lana an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alaina wa ala nas. Ni ɗin nan mai kadaita Allah ne, kuma haka na gada tun daga kakanuna Ibrahim da ɗansa Ismail da ɗansa Ishaq da babana Yaqub, duk ba mu taɓa yin tsafi ba, Allah shi kaɗai muke bauta, abin da muka gada kenan. Wani alfahari ne mai kyau mutum ya gaji addini, a nuna masa hanyar ɓata ta ban gada ba, hanyar ɓata ban gada ba. Amma in iyayenka ɓatattu ne aka nuna maka hanyar shiriya, to kar ka ce ma wajen na ali aba'ana awalau kana babu la ya'lamu shay'an wala yahtaduna. Kuma ko iyayenka kafirai ne, ba san Allah ba san addini ba, sai ka bi hanyar su ka je ka fada wuta. A'a, in iyayenka suna kan hanyar kirki, kar ka yadda wani ya bar da kai raba ka da hanyar iyayenka. In iyayenka suna kan hanyar banza, in ka samu wani zai shiryar da kai, ka rabu da hanyar banzan nan na iyayenka, ka bi hanyar kirki wanda take Allah ya umurce ka ka bi ta. Domin ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. In iyayenka hanyar banza suke bi, ka biyo hanyar wanda ya ɗauko hanyar dawowa zuwa gare ni. Sai qulu subha minan nasi, da sannu ya Rasulullahi, ya ku sahabbai, ku shirya kwanan nan za ku ji baƙaƙen maganganu. Ba na riga na ce zan canja muku kibla ku ko zan komar da ku kiblar Makka ba? To in na canja muku kiblar nan na komar da ku hanyar Makka, kiblar Makka, za ka sha maganganu, sai dai ku yi haƙuri. Wawayen nan wanda ba sa kan addinin Annabi Ibrahim, wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsahu. Wanda baya kan addinin Annabi Ibrahim, baya kan addinin ka, shine safihi, shine wawa. To wawayen nan da Yahudu da Nasara da Laraba mushrikai za su yi ta maganganu kwanan nan. Sai ya kulu, da sannu za su ce, sai ya kulu sufaha min nasi, wawayen nan daga cikin mutane za su ce ma wallehum an qiblatihim allati kanu alaiha, me ya juyar da su kuma suka bar kiblar da suke kai? Da suna duban Baitul Maqdis suna sallah, to yanzu me ya juyar da su suka koma duban Makka suke sallah? Ma wallehum qiblatihim allati kanu alaiha.
Idan sun gaya muku haka ga amsa, ku ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabar da yamma da kudu da arewa da sama da ƙasa, ko ina da ko ina na Allah ne, inda ya ga dama da yake fiskantar da bawansa ya bauta masa. Ba kibla muke bautawa ba, mai ba da umarni muke bautawa. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi, Allah yana shiryar da man yasha'u, wanda ya so shiryarwa, ila siratin, zuwa ga hanya mustaqim madaidaiciya. Abin da yasa aka ambaci mashriqu da magharibu don ana maganan Yahudu da Nasara ne. Yahudu da Nasara suna alfahari da junansu, ko da yake su ma ba sa son juna, kamar yadda muka ji dai kowa yana cewa kowa akan ƙarya yake. Su Yahudu kiblar ibadar su yamma, saboda sun ce ta yamma da dutse ne Annabi Musa ya samu a Taura, wa ma kunta bi janibil gharbi iz qadayna ila Musa lamra. To saboda nan ne suka girmama yamma, wurin ibadar su yamma suke dubawa, nan ne kiblar da suke girmamawa a cikin ibadunsu. Su ko Nasara gabar suke girmamawa, don wazkur fi kitab Maryam idin tabazal min ahliha makanan sharqiyya, wato lokacin da ta ji za ta haifi Annabi Isa, gabar ta yi ta bar gari, ta bar gari ta je ta yi gabar, ta bar gari can gabar ta je ta haifi Annabi Isa. To daga jin gabar ta je ta haifi Annabi Isa nan, sai gabar ya samu suna mai girma a wurin su Nasara. Saboda haka ne Ubangiji yake gaya musu, laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Wato gabar da yamma ko ina da ko ina na Allah ne, mu inda Allah ya ce mu bi duka nan muke bi. Saboda haka ne Musa aka hada mana duk gaba kida. Idan muna yamma da Ka'aba to gabar ne kiblan mu, in muna gabar da Ka'aba yamma ne kiblan mu, in muna kudu da Ka'aba arewa ne kiblan mu, in muna arewa da Ka'aba kudu ne kiblan mu, in muna kusurwa kusurwa inda Ka'aba take nan ne kiblan mu. Ko ina mu Allah kadai muke bautawa ba kibla ba, amma muna bin umurni ne, umurnin Allah subhanahu wataala. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, kace musu gabar da yamma duk na Allah ne, ya hadi yana shi da man sha wanda ya zo ila siradin, zuwa ga hanya mustaqim madaidaiciya, irin hanyar nan ta annabawa da muke roƙo kullum, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Ya ku jama'an manzon Allah sallallahu Baka jin tsoro, kowa yana jin tsoro wannan rana, kai baka jin tsoro. Haba, in ka ji mutum yana jin tsoron taron gwamnati, ai dan tawaye ne ko barawo ko azzalimi.
Allahu akbar.
Abin da yake jin tsoron taron gwamnati barawo ne ko dan tawaye ko azzalimi. Ranan da Allah da kansa zai zo da mala'ikunsa, wata mala'ikata hafina min auqin hawli arshi wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, kuma an nade wannan ƙasa mai kazanta an kawo ta ƙasa mai haske an shimfiɗa. Wa barzu sannan wajiya bin nabiyina shahadai. To wannan ranar dai ga ta nan dai. Allah sa ta yi mana daɗi. Su waliyai yadda suke a wurin sha'ani kamar yaro ne ƙarami. Misali an kira uwarsa da ubansa da ƴan uwansa an ajiye su cikin wani ɗaki, su ba su san abin da za a yi da su, suna jin tsoro. Sai daga shi yaro bai sani ba, ya zo ya gudu ya dafa kafaɗar uwarsa, ya koma ya gudu ya dafa kafaɗar ubansa, shi in ya ci ya ƙoshi bai damu, bai san abin da za a yi ba. Su haka waliyai suke. Saboda haka ne Allah yake ajiye su tahtal arshi yawma la zilla illa zilluh. Ranan za su zauna tare da annaba da shuhada da salihai, Allah ya samu daga cikin su. Almutahabbuna fi zillil arshi yawma la zilla illa zilluh. To ranan za mu mai da ku ku ne al'umma manzon Allah shahidai, ku ne za su ku annabawa shaida. Rannan Allah zai zauna yayi shari'a ne, ya zama alƙali, ba zai amfani da shaidarsa ba, yana neman shaida wajen bayi. Idan an soma domin shiru za a yi, in an yi shiru din sai wahala sai matuƙar wahala, sai a ji tsoro. Annaba suna ji tsoro, Allah ya ba kowa tsoro. To sai a ce ai ya kamata a gaya wa annabi Adam ya roƙi Allah ya sallai mutane masu tafiya aljanna su tafi aljanna, masu tafiya wuta su tafi wuta. Ya ce a'a ina jin tsoro, ku je wajen ni ina jin tsoron abin da aka ce kar in taɓa na aljanna nan da na taɓa ka a tada maganar. Ku je wajen Annabi Ibrahim, shine Khalilur Rahmani. A je wajen Annabi Ibrahim a ce ka roƙi Allah, kai ne badadin Allah, ya sallai mutane. Ya ce a'a yau ina jin tsoro, saboda ranar da aka ce mu tafi tsafi nace ba ni da lafiya, sarki ya tambaye ni matata nace ukhti, kuma tawili ne inni saqim.
Ku je wajen Annabi Musa, ko a duniya ya fi kowa magana da Allah. A je wajen Annabi Musa shi ma a yi masa bambadanci, a gaya masa anta kalimullah, shi ce ina jin tsoro. Wato akwai lokacin da nace aka ce in gaya wa ƙasa duk abin da nake ta yi, nace ta kama Ƙaruna. Ta kama Ƙaruna tana jansa, yana ce Musa ina roƙon zumunta, ina roƙon zumunta, har ta halakar da shi. Allah ce Musa da ni ya roƙa sau ɗaya da na yi masa gafara. Ku je wajen Isa, daga zuwa wajen Isa ba ta lokaci, ku je wajen Muhammadu, yau ban da shi ba wanda zai iya. Sai an gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana laha, yau sai ni, sai ni yau kam sai ni, sai ni yau kam sai ni. Eh, ya ce na ajiye shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati. Kowane annabi yana da addu'ar da ya Allah ya karɓa masa, na ajiye ta sai a lahira in yi wa al'umma ta masu manya manyan zunuban nan in cece su da wannan addu'a. Sai ya sujjada wa Allah. Yace in yayi sujjada sai Allah ya buɗa masa wasu kalmomin da yanzu nan ma shi bai san su ba, sai a can lahira za a buɗa masa wannan kalmomin. Ya roƙi Allah da wannan kalmomin, Allah ce daga kanka me kake so a yi maka? Yace ceto, ya ce je ka maka. To duk wanda ga ya tsaya a nan to sai dai zunubi sai ya tsaye da shi. Misali kaman masu tsare hanya ne, su tsare hanyar motoci su hana kowa wucewa. Sana ce to an yi sallama. Sai an yi sallaman nan kaga wanda iska ta sake masa, wanda ba yi da mai, wanda wani abu ya tsaya, wanda fasinjan sun watse, kaga shi ba zai tafi ba. To sai dai wannan, sai dai wanda larura ta tsare an sallama. To shi kenan sai Allah ce to kai annaba ku zo. Annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Salihu, annabi duk Allah ya kira su. Da na yake kun isar da aika? Ce mun isar ya Ubangiji. Allah ya fi kowa sani haka ce to kun isar, eh, a kira al'umma ne Nuhu. Ya isar da aika? Ja ma ja ana min bashirin wala nazir. Ba wanda ya taɓa zuwa ya gaya mana wannan rana tana zuwa, ba wanda ya taɓa zuwa. Sai Allah ya kira ni ce to kai mutanen ka sun ce ashe abin da nace maka kai ba kai ba. Ce wallahi na ya Ubangiji na. Kana da shaida? Ina da shi. Zuwa ne ne? Sai ce ummatu Muhammadi. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai a kira mu. In an kira mu menene kuka sani tsakanin Nuhu da mutanen sai ce qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man la yazidhu maluhu wa illa khasara inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu duk abin da annabi Nuhu ya faɗa sai mu faɗa, duk abin da suka amsa sai mu ga annabi ga abin da ya faru. Sai Allah ce lalle ashe annabi Nuhu na gaskiyarsa. Sai wace ce a wannan ba san mu ba, ba da su muka zamani ba, wa ya ga musu? Ya to kun Allah ce to kun ji ba da shaida ku ba, ko kuna da mai taskiyar ku wanda zai belin ku faɗi abin da kuka faɗi nan gaskiya ne? Muke eh, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai ka saukar masa littafi na gaskiya ya zo ya karantar da mu wannan abin. Allah ya ce a tunda kuka faɗi annabi Muhammad magana ta kare. Shikenan sai a sallami kafirin annabi Nuhu su tafi wuta, a sallami musulmansa ce to ku tafi aljanna. Sannan ake annabi Hudu shi ma haka, kowane annabi da haka za a yi. Sannan mu ne za mu yi shaida wa annabawa sun isar da aika, mu kuma in kafirai sun ce ba su yarda da shaidar mu ba, Allah ya kira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya gaskata shi duk abin da muka faɗi a Qur'ani yake, kuma Qur'ani gaskiya ne, zalikal kitabu la raiba fihi. To da haka ake za a yi abin. Saboda haka ne Allah ke mana kirari yanzu na ce wa kazalika ja'alnakum, yadda na zaɓe ku, na zaba muku addini, na zaba muku annabi Muhammad, na zaba muku Alqur'ani, ja'alnakum muka sanya, na zaba muku kibla, na sanya ku ummatan wasadan, al'umma matsakaiciya mai daraja, litakunu shuhada 'alan nasi, don ku zama shaida wa mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahidan, ku zama ku yi wa wato shahida lahu. Idan wani ya shaida ka samu da larabci sai a ce shahida lahu, in wani ya shaida an ɗaure ka ko an kashe ka sai a ce shahida alaihi. To saboda haka litakunu shuhada ala nasi, mu ne za mu yi wa kafiran annabawa mummunan shaida, mu ce sun ƙaryata annabawa, sannan mu yi wa annabawa shaida sun isar da aika. Wa yakuna rasulu alaikum shahidan, shi ku annabi sallallahu alaihi wasallam mana shaida abin da muka faɗi gaskiya ne. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Allah yana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alƙiblar da na sa ka akai, wanda kake sallah tun aiko ka, domin a can a Makka yana sallah ne zuwa kiblar kakansa Annabi Ibrahim har waɗannan shekaru. Da ya kaure dawo Madina, ya iso Madina ƙarshen Jun na shekara dubu ya iso Madina a cikin a watan Turanci a cikin ƙarshen Jun ne ya fito Makka, amma a Julai ya iso Madina. Ya iso cikin Rabiul Awwal ranar Litinin 12 ga wata. To ya yi sallah, sai aka ce ya dubi kiblar Kudus ya yi sallah. Ya dubi Kudus ya yi sallah, ya yi sallan wata 17 da kwana 3, domin ran Talata 15 ga watan Sha'banin shekara ta biyu aka juyar da wannan kibla. Saboda haka in ka haɗa sai ka samu ya yi sallan wata 17 kenan da kwana 3 yana fuskantar wancan kibla ta Ka'aba. To sai aka canja masa. Ubangiji ya ce na yi wannan ne don na nuna wa mutane wanda yake mai imanin gaskiya da mai imanin ƙarya. Don mai imanin gaskiya duk yadda ka juya shi zai juyu, ya san daga Allah kake magana. Mai imanin ƙarya ku sai yake shakka, kai shi ma wata bai san abin da yake yi ba, wata kila shi ma bai san abin da yake. Saboda haka mutane da yawa sun ridda wajen canja kiblan nan. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha Ba mu canja ka daga wannan kiblan da kake kai muka mai da kai akan wata ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, don mu nuna wa mutane man yattabi'ur rasula, wanda zai bi manzon Allah duk inda ya juya Allah ne yake juya shi, kuma zai juya tare da manzon Allah. Mimman yanqalibu ala aqibahi, daga kuma mutanen da za su yi ridda su koma cikin kafircin su. Wa in kana lakabiratan illa ala alladhina hadallah. Kai, wannan lamari yana da girman gaske. A ce yau ku dubi nan shekaru, a ce yau ku dubi nan wata 10, sannan yau ku a ce a canja. Kai, wannan abu yana da girma. Illa alal ladzina hadallah, sai dai wanda Allah ya shiryar da shi, ya san annabi abin da yake yi duk da umarnin Allah yake yi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lalle abin yana da nauyi a wurin wanda bai san Allah ba. Wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum. Sai sahabbai suka tambaya, ya Rasulullahi, to ƴan uwanmu da suka mutu lokacin da ba canja kibla ba, yaya sallar su take? Ya Allah ya riga ya karɓa tuni. Amma kana biya imanakum, Allah ba zai lalata ladan aikin ku ba. Inna Allah sani Allah lara'uhu mai tsananin tausayi ne bin nasi, ga mutanen da ba musulmi ba ma balle musulmi, bil mu'minina rahima, shi mai yawan tausayi ne ga muminai, ba zai tozartar da aikin da kuka yi ba.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل أما يعملون. Wannan shine farkon kissar, sai aka gabatar da natijar kamun a faɗi farkon kissar, kamar yadda aka yi da inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, aka koma sai da aka gama aka ce wa iz qataltum nafsan fadaratun fiha. Kanna ya takallu wajhaka fis sama, Allah ya ce ina ganin ka lokacin da ka daga ido kana duban sama. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son Allah ya mai da fiskarsa wajen kiblar Kaaba, amma kuma tunda Allah ne yake ya dubi Kudus, bai kamata ya roki Allah ya ce Allah ya masa canji ba, ba zai nuna wa Allah ga abin da yake so ba, ya bar wa Allah zaɓi, amma a zuciyarsa abin da yake so a mai da shi kiblar Ka'aba. To ana cikin wannan hali don Yahudu suna wa musulmi dariya, kun ki addinin mu amma kuna bin kiblar mu, wata sai kun bi gaba ɗaya ma ai za ku bi mu ne tare, gaba ɗaya ma sai kun dawo tunda kuka zo mu bin kiblar mu. To mushrikan Larabawa sun ce to ai da ya ce shi na Annabi Ibrahim ne, akan addinin Annabi Ibrahim aka aiko shi, to gashi ya ƙi kiblar Annabi Ibrahim din yana bin kiblar Yahudawa. To abin dai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tambaye Jibrilu, ya ce amma da so samu ne ni dai kam gaskiya na fi son kiblar Ka'aba. Sai ta wannan ba magana za ka gaya mini ba ne, ni bawa ne kaman ka, ka gaya wa Allah. Sai ya shiru, da ya shiru da Jibril ya tashi, to gashi ya ƙi kiblar Annabi Ibrahim din yana bin kiblar Yahudawa. To abin dai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai tambaye Jibrilu, ya ce amma da so samu ne ni dai kam gaskiya na fi son kiblar Ka'aba. Sai ta wannan ba magana za ka gaya mini ba ne, ni bawa ne kaman ka, ka gaya wa Allah. Sai ya shiru, da ya shiru da Jibril ya tashi zai tafi sama sai ya bi shi da ido. Shi ke sai Allah ce ina ganin ka, na san abin da kake so, ina ganin ka, na san abin da kake so. Kan nare ta kallo waje ka bis sama'i sallallahu alaihi wasallam. Falanuwalliyannaka qiblatan tardiha. To yanzu dai daga yanzu za mu jibinta maka kiblan nan da ranka yake so, wanda ka yarda da ita, kiblar kakanka ɗin nan, daga yau za mu mayar maka da kiblar ka, za mu jibinta maka wannan kibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardiha. Daga yau fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Daga yau ka fiskantar da fiskarka wajen ibada shatr al-masjid al-haram, ta wajen inda Ka'aba take. Faɗin ta wajen inda Ka'aba take, wannan shine balagan Alqur'ani da kuma isan cikar ilimin musulunci. Domin yanzu mutum yana nan Kaduna, in ya dubi gabar ya ce Ka'aba yake dubawa, in ya tafi can wajen Port Harcourt ya dubi gabar ya ce Ka'aba yake dubawa, in ya koma can arewa da Guru, ya koma can ƙasar Niger ya dubi gabar ya ce Ka'aba yake dubawa, kowa da ya san faɗin Ka'aba bai kai haka ba. To sai Allah ce ta wajen Ka'aba, bai ce Ka'aba ba, sai ce ta wajen masallaci mai alhurma. To in ka dubi gabar ɗin nan, to ka dubi ta wajen inda masallaci yake kenan, tunda an san dai faɗin sa bai kai tun daga Fatako zuwa ƙasar Niger ba. To kuma duk inda muke mu na yamman nan gabar muke dubawa, an san kuma iyakan faɗin sa.
Yadda abin yake dai, wanda yake cikin harami dolensa ne idonsa ya fuskantar da fiskarsa wajen Ka'aba, dolensa, mutuƙa yana ganinta. Idan mutum ya fita wajen masallaci, dolensa masallaci zai duba ya sallah. Idan mutum ya fita Makka, Makka zai duba dole ya sallah. Idan mutum ya yi nisa, to ta wajen inda Makka take, in gabar take daga garinku, to gabar zaka duba. In yamma take daga garinku, yamma ta inda take dai nan zaka duba kai sallah. Shine shatral masjidil haram, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mutane abin da yafi ƙarfin su. Cewa duk inda mutum yake zai gane ga inda Ka'aba take, abu ne wanda yake yafi ƙarfin dan adam, amma ya san ta inda take kam, ya san ta inda take in bai san inda take ba ma. Shatral masjidil haram wa haythu ma kuntum, kuma ta inda kuke duka, fa wallu wujuhakum shatrahu. Ba wai kuna Madina kadai ba, duk garin da kuke in za ku yi sallah ku dubi Makka ku yi sallah. Wa haythu ma kuntum wallu wujuhakum shatra. Duk inda kuke ku dubi Makka din da ta wajen shi za ku duba ku yi sallah duk inda kuke. Wa haythu ma kuntum wallu wujuhakum shatra. Wa innahu lal haqqu min rabbik.
إن الذين أوتوا الكتاب.
Wa inna alladhina utul kitaba la ya'lamuna, wato su ainihin Yahudu da Nasara, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san wannan annabi a rubuce annabin Allah ne, kuma sun san annabin Allah baya sa abin da yayi daga Allah abin yake zuwa. To saboda haka sun san gaskiya ne, canje-canjen nan da ake yi duk daga Allah suke zuwa. Su sun san haka, ko da ba su karanta wurin a cikin littafin su ba, wanda suka tsananta karantawa a cikin littafin su ko za su gani a cikin littafin su. Wani malami ya taɓa tambayar wani malami, me yasa Allah yake maimaita kissoshi ne a Qur'ani, ya faɗi wannan magana, in ya je wani wuri ya sake faɗa, ya je wani wuri ya sake faɗa? Ya je dalilin haka, saboda shi Alqur'ani shine littafin shiryar da dukkan musulmi gaba ɗaya. Ko ba dukkan musulmi ne zai haddace Qur'ani ba, ko ba dukkan musulmi ne yake da dukkan cikakken Qur'anin a hannunsa ba, amma duk abin da ka karanta na Qur'ani yana hannunka, duk abin da kake nema zaka jawo shi cikin abin da yake hannunka ɗin nan dai. Haka ko kowane juz'i yake hannunka na Qur'ani, cikin wannan juz'in duk abin da kake nema zaka sami cikin wannan juz'in dai saboda isan Alqur'ani. Ta saboda haka wa inna la ya'lamuna anna al-haqqu min rabbihim, su wannan kafirai sun sani duk abin da kake yin nan akan gaskiya kake, addinin ka gaskiya ne, Qur'anin ka gaskiya ne, annabcin ka gaskiya ne, duk umurnin da ka bayar gaskiya ne. Wa ma Allahu bighafilin amma ya'maluna. Allah yana sane da abin da suke yi, ba zai bari ba, zai kama su.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Waɗannan kafirai masu taurin kai, Yahudu ɗin nan da Nasara, wal ina fi allazina utul kitaba bi kulli ayatin, duk ayar da ka nuna musu ta cewa addinin ka gaskiya ne, kai gaskiya ne, sun riga kuma sun san kai gaskiya din ne, ma tabi'u qiblataka, ba za su bi qiblarka ba, ba za su bi addinin ka ba, balle su bi qiblarka su yi sallah irin sallarka. Wa ma anta bitabin qiblatahum, kuma kai ma tun da yake ka riga ka san abin da kake kai shine gaskiya, shine sibghatallah, to ba za ka bar na Allah ka bi na wani ba. Wa ma anta bitabin qiblatahum, kai ba za ka bi qiblarsu ba. Lakum dinukum waliya dini kenan. Wa ma anta bitabin qiblatahum wa ba'dhum bitabin qiblata ba'd. Kuma abin mamaki, Yahudu baya bin Nasara, Nasara baya bin Yahudu, mushrikai ba sa bin Yahudu, Yahudu ba sa bin mushrikai, ba sa bin junan su ma a junan su. Amma ba'dhum bitabin qiblata ba'd. Wala ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin. Wannan irin magana Allah yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin da shi yake magana, shine yake isar da aika wajen al'umma, shine wurin buga misali. Ya kai musulmi, annabi ma kenan aka gaya masa haka, balle kai kenan. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ce na rantse da zati na, in ittaba'ta ahwa'ahum, in ka bi son zuciyar wani kafiri, ko ba Yahudi ko ba Nasare ko wani arne ka bar nawa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan ko na bayyana maka gaskiya a fili, ka riga ka gane, ya kai musulmi, kana ji da annabi yake magana, balle fa kai kenan. Min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimina. Duk wanda ya haka kenan ya zama azzalimi. Wannan irin magana ba wanda yake iya fuskantar da ita wa annabi sai Allah shi kadai, domin bawansa ne, shi ya aiko shi, kuma shine wurin buga misali. Yana ce masa da za ka bi son zuciyar Yahudu ko Nasara ko arna ka bar abin da na baka ɗin nan, To da ka yi zalunci. Annabi baya yin saɓo ko ƙanƙani, balle ya yi zunubi, balle ya yi zalunci. Ana yin magana da mu ne. Wal khitabu lin nabi wal muradu bihi ummatuhu, da shi ake magana. Amma wai kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake. Allah da mu yake yi. Mu ne wanda son zuciya zai sa mutum ya bi Yahudawa don samun kuɗi ko don samun makami, ko ya bi Nasara don samun mulki ko samun makami ko samun makami, duk dai. To Allah yana koya duk wanda ya bi su don samun wani abu ya bar gaskiya, to lalle ya yi zalunci.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Duk wannan magana da muke yi, inji Allah, ya Rasulullah, allazina atainahumul kitaba, mutanen da muka ba su littattafai, wato Yahudawan nan masu attaura da Nasaran nan masu Injila, ya'rifunahu, sun san Muhammadu ƙwarai da gaske, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda kowansu ya san ƴaƴansa. In sun shiga cikin waɗansu ƴaƴa zai gane su daban. To haka suka san ka ya Rasulullah, kowannensu ya san ka kamar yadda san ƴaƴansa, kama ya'rifuna abna'ahum. Wa inna fariqan minhum, amma waɗansu daga cikinsu, Allah bai ce wa innahum ba, saboda kiyaye martabar waɗanda suka musulunta a cikin Yahudu Nasara ɗin, saboda cikin su akwai musulmi, saboda ya ce laysu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana allal yasjudun. Wa inna fariqan minhum, akwai wasu yankin jama'a daga cikin Yahudu da Nasara, wa inna fariqan minhum yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, suna ɓoye gaskiyar ne, sun riga ko sun santa. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Sun san annabi yadda suka san ƴaƴansu, amma Abdullahi bin Salam ya ce yadda na san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ban san ɗana haka ba. Domin matata in tana da ciki, ɗan da za ta haifa ɗana ne, amma ban sani ba ko wata nawa zai iya mutu, ko shekara nawa zai iya mutu, ko zai isa balaga ya zama dattijo, ban sani ba. Kuma dogo zai zama, gajere zai zama, ya launin idonsa zai zama, ya gashin zai zama, ya menene tsakanin kafaɗarsa, ya yake, duk ban sani ba. Amma Muhammadu na san yadda yake, da yadda zai rayu, da yadda girmansa yake, da yadda gashin jikinsa yake, da yadda kyan idonsa yake, da yadda duk komai nasa na riga na karanta na sani. Yarifuna kuma yarifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, suna koye gaskiya ne, wa hum ya'lamuna, alhali ko sun san gaskiyar amma suna koye ta saboda hasada irin na Yahudu da neman girma da neman abin duniya.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Alhaqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Wannan gaskiya da nake gaya maka, zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi da nake saukar maka da wannan gaskiya da nake maka bayani a ciki, min rabbika, daga Allah ne. Akwai wanda suka karanta alhaqa wa ya'lamuna alhaqa kenan. Alhaqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarina, kar kai shakka, zalikal kitabu la raiba fi. Don rigingimun Yahudu ko rigingimun Nasara kar su saka wani shakka. Kai da musulmi da kai ake magana, annabi baya shakka. Allah yana gaya masa, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka haqqun min rabbika fala takunanna minal mumtarin. La ashukku wa la as'al. Allah ya ce in kana shakkar wani abu cikin wannan abu, to ka tara malaman Yahudu ka tambaye su. Yace wallahi ya ubangiji na bana shakkan komai, ba zan tambaye kuma kowa ba. Fala takunanna minal mumtarin. Aha, alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wannan alqur'ani da wannan addini gaskiya ne daga Allah ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin. Ya kai musulmi, wannan alqur'ani da wannan annabi da wannan addini gaskiya ne daga Allah ubangijinka, kar wani mutum ya sa ka shakka don kuɗi a Yahudance, ko ya sa ka shakka don mulki a Nasarance.
Zuwa ga shehu, bayan dubun gaisuwa ta da fatan alheri garkuwar musulmi da musulunci. Tambaya ta guda biyu ne, don Allah a taimake ni, me hukuncin wanda ya yi Makka da kuɗin sata? Kuma yaya kasancewar wanda yana sallah yana azumi amma baya zakka?
Ainihin wanda ya saci kuɗi, a cikin kuɗin ya yi kuɗin satan da su ya yi ya je haji, to hajinsa a shari'a ta yi, amma idan ya je ya ce labbaik Allahumma labbaik, mala'iku za ce la labbaik wa la sadaika wa hajjuka mardudun alaik. Amma a shari'a haji ya yi, in ya dawo sai ya biya kuɗin da ya sata, in an gan shi kuma a yanke masa hannu. Wanda yake sallah yake azumi baya fidda zakka, wajibinsa ne ya fidda zakka, in ya doge kan haka baya fidda zakka, To zai mutu ba shi da imani. Alladhi la yutuna zakatun bil akhirati kafirun.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi, ina tambayoyi guda biyu, na fata shehi zai amsa mini su. Ni ne mu ne dai muna bin liman, mun daɗe muna bin sa, ba mu gane cewa Usama shirin ba ne sai da ya rasu. Yaya sallar da muka yi take? Sai tambaya ta biyu shine, na yi bako da daddare, washe gari ya rasu, ban sani ba ko musulmi ne ko ba musulmi ba.
A amsar tambayar farko, wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, wancan aya da muka karanta ta isa, don ba kallafa wa mutane in za su naɗa limami sai sun kunce wandonsa sun duba shi ba. In dai yana sa riga, yana sa wando, yana sa hula, ya iya karatu, a ɗauke shi limami, ba tilasta mutane sai sun kunce wandon liman sun duba ya yake ba. Saboda haka sallar su ta yi. Sannan baƙo kuma da kai wanda ya sauka wajenka ya kwana, abin da za ka duba, a bincika kayansa, in an samu carbi ko an samu takarda ko an samu wani abu wanda zai nuna shi musulmi ne, in an samu wani cross a cikin kayansa na kayan mishan, in an samu wani kayan mishan cikin kayansa, ko an samu wani cross, ko an samu wani abu na kafirci, to kar a yi masa sallah. In ba a samu wani kayan mishan ba a jikinsa, ba a samu wani kayan arna a jikinsa ba, sai a duba wani irin riga ne da shi, wani irin wando ne da shi, wace irin hula yake sawa, sai a duba kafafuwansa akwai wurin da yake, domin musulmi kafarsa ta hagun akwai wurin da yake girgizawa a ƙasa ɗin nan, akwai tabo na sallah. In an shafa wannan kafa ta hagun za a ji wani tabo, kowane musulmi yana da wannan tabon a kafarsa ta hagun inda yake girgizawa wajen zaman sallah, in ba a ga wani alama a goshinsa na sallah ba. To duk wannan in bai samu ba, to sai a yi ta tambaya, in bai samu ba sai a duba wani irin dangi ne shi. To in an ce danginsa su arna ne, to sai a ya zama mushkila. In ba a samu ba, to sai a masa sallah akan shi musulmi ne. Wato don akwai inda ake karɓan shaidan kafiri a jefar da shaidan musulmi. Misalin musulmin da yake yawo da kafirai ya girma da su, ba wanda yake ganin su cikin musulmi, sai ya mutu, aka nemi wanda ya ga inda ya sallah ba a samu ba, to sai a tambayi abokansa arna da yake yawo da su, shin mutumin nan addinin ku yake yi ne ku abokansa, ko ku addinin mu yake yi mu iyayensa da danginsa? Sai sun ce no, ina yi sallah wanda kuna yi wannan, ina yi sallah sosai, bai zuwa coci, sai mu yi sallah, ina yi sallah sosai, to zai mu yi sallah.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa da fatan alheri, ina fata malam zai taimake ni. Ni ne dai ina yin azumi tun daga Rajab har zuwa sallah, sai wani malami ya ce aikin banza nake yi, manzon Allah bai yi ba, in daina yi. Saboda haka nake son shehi min ƙarin
Ba aikin banza ba ne, yin azumin Rajab sunna ne, yin azumi cikin Sha'bana sunna ne, amma abin da yake wajibi lalle Ramadana farilla ne a kansa, wancan guda biyu ko shine ya sa kansa. Allah ya jikan mu, Allah mana gafara, Allah karɓi ayyukan mu, Allah samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah jikan mu, jikan iyayen mu da iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah saka shi mu da alheri, Allah jikan musulmi maza da mata, rayu da matattu, Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ɗauka musulunci, Allah ya kare kafirci, Allah ya haraka musulmi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتح. الله كبير الدعاء ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتح. الله كبير الدعاء ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتح. الله كبير الدعاء ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.